Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'ar wannan gida, al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yan uwana, a ƙananan almajirai, manyan manyan shehunan malamanmu da yan uwa da abokan arziki, ina yi wa kowa fatan alkhairi da fatan an tashi lafiya, ya gida, ya aiki. Barkanmu da safiya ta Alhamis. Allah ya sada mu da alkhairin da alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ga mu a tare a gidana Magani Daga Alkur'ani. Masha Allah rabbi ta'ala, kamar yadda muka saba kasancewa da ku, muka saba tafiya da ku, muka saba zama da ku, muka saba magana da ku, muka saba aiki tare, kuma muka saba kawo juna surka masu amfanar da junanmu. Haka zalika yau ma na taho wani da ga nan tafi da wani sirri na mallaka. Wannan sirri ne na mallaka na kawo shi akan mallakar ubangida ko yaron gida ko uwar ɗaki ko 'yar ɗaki ko ɗan ɗaki, kuma dai a saurayi ga budurwa ko budurwa ga saurayi ko bazawari ga bazawara ko bazawara ga bazawari ko mata ga miji ko miji ga mata ko 'yan uwa. A taƙaice mallaka ce akan kowa. Duk wanda kake son mallakarsa zaka iya mallakarsa ta wannan sigar, wannan sirrin kenan na Yasin wal Qur'anil Mubin, insha Allahu rabbi ta'ala. Kuma sirri ne mujarrabi, sirri ne mai ƙarfi, sirri ne na yankan shakku, insha Allahu rabbi ta'ala. Kuma sirri ne mai sauƙi, baya da wahalar ma'aikatawa, insha Allahu rabbi ta'ala. Ga waɗanda suke da buƙata ko da mararin son mallaka za su yi aiwatar da wannan sirrin, bai da wani wahala, insha Allahu rabbi ta'ala. Zan yi bayanin sirrin dai kamar haka. Yan uwa, sai ku kasance masu buɗe kunnuwa domin saurara da kuma mai da hankali akan abun, domin fahimtar abun daki daki, filla filla, ba tare da wani kuskure ba a wajen aiwatar da shi wannan aiki, insha Allahu rabbi ta'ala. Na to, assalamu alaikum. Wannan da ita ce Yasin mai mallaka kenan. Idan kana son mallakar wani mutum, sai ka rubuta wannan a jikin madubi. Za ka samu madubi, za ka samu. Idan ka samu madubi wanda zai iya ɗaukan Yasin, wanda zai iya ɗaukan Yasin za ka samu. To za ka rubuta Yasin ɗin ƙafa ɗaya kacal, za ka rubuta a cikin madubin. Amma fa munjaye na mubinun ɗin nan guda bakwai za ka bubbuɗa su a ciki, za ka rubuta sunansa. Kai ko da mutum 10 kake so ka mallake su, za ka iya amfani da wannan sirrin ka tafi da lamarin haka. Za ka rubuta sunayensu ko kuma sunansa ko sunanta a cikin wannan mubinun na munjayen Yasin. Haka gama. Idan ka gama rubutun, sai ka samu bukuru hatiful qalbi ake nema. Idan ka samu bukuru hatiful qalbi, sai ka turara wannan madubin. Idan ka turara wannan madubin, insha Allah rabbi ta'ala, sai ka zo ka yi wurdin Yasin ɗin. Ga wanda za ka wurdin yana da huɗubobi da addu'o'i daban-daban a cikin nasa, wanda za ka zo ka yi wurdin nasa kenan. Kafa bakwai za ka yi wurdin wannan ɗin, kafa bakwai a zaune guri ɗaya ba tare da ka motsa wani guri ba. Za ka yi wurdin insha Allah rabbi ta'ala. Da farko za ka ce bismillahir rahmanir rahim, Yasin, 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 sau bakwai kenan za ka faɗa. Sai ka koma wal Qur'anil Hakim. To sai ka tsaya, ga ya Hakimu a gabanka, sai ka wurdin ya Hakimu sau 78 insha Allah. Sai ka ci gaba, innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim tanzilul azizir rahim litunzira qauman ma unzira abahum hum ghafilun. Sai ka tsaya, sai karanta Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallim. Za ka wurdinsa sau 10, kafa 10 za ka wurdinsa kenan insha Allah. Sai ka fara kuma daga laqad haqqal qawlu ala aksarihim fahum la yu'minun. A haka dai har zuwa ƙarshen sura. Zaka ga kowane addu'a da za a kawo akwai adadinta da za a ja. To in ka kai har zuwa sura, ƙarshen sura, shine kayi kafa ɗaya ne a sun kenan. Sai ka dawo kuma farkon sura kamar yadda ka yi da, haka za ka maimaita ta ita ma. Haka za ka har kafa bakwai. Dama ka tabbatar ka samu zakarunka shekararru guda biyu, saboda 'yan uwa musulmai, 'yan uwa almajirai, kowa ya san Yasin sura ce wacce take buƙatar sadaka. Kai kowace irin addu'a ma tana buƙatar sadaka, sai dai bai samu ba. Amma ita musamman Yasin tana buƙatar sadaka, musamman a ce mutum ya zuba mata da jini. 'Yan uwa, idan mutum yana buƙatar abin da yake so domin ya samu cikar burinsa, to yana da kyau shi ma aiki ya bashi haƙƙinsa. Wasu na tambaya suna cewa dole ne sai an yi kaza, sai an yi kaza. To gaskiya dai mafi dacewa shine a zubar da jini kamar yadda muka bayar. Gaskiya ni In dai na aiki na, to gaskiya ina zubar da jini, ina yin yanka har ga Allah. Saboda idan kana son ka samu abin da kake buƙata, to shi ma aiki ka fitar masa da haƙƙinsa, ka bashi haƙƙinsa, abin da yake so, abin da yake so ka yi masa, domin kai ma ka samu cikar muradinka. Kada ka yi son zuciya gaskiya, kai son zuciya ka yi aiki kuma ka riƙa kame kame wai baka da halin yin abin sadaka, har ga Allah. To amma in dai ya kama dole dole ba yanda ka iya, kana buƙatar aikin mallaka amma kuma baka da abin sadaka, Allah ya sani ya ga lalle baka da shi, to lalle zaka iya yin aikin. Amma in ka yi shi gaskiya, to in so samu ka yi wa Annabi salati 12,000 hadiya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin wannan ma sadaka ce insha Allah rabbi ta'ala. In bayan da zaka yi kenan insha Allah, Allah ya sani lalle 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 ciki da waje ba abin da zaka yi sadaka da shi, baka da hali, to zaka iya yin aikin sai ka ja Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wasallim, salatin Annabi ko salatul fatihi sau 12,000, kace hadiya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan ma sadaka ce insha Allah, kuma za a ga biyan buƙata. Aiki ne na rana ɗaya kacal ake yin shi, magana ya ƙare. Idan ka gama sai ka fasa wannan madubin. Idan ka fasa wannan madubin sai ka binne shi a gidanka. Eh, a tsakar gidanka zaka binne shi in Allah ya so yadda, zaka binne shi a tsakar gidanka. To in Allah ya so yadda, wallahi azimu insha Allahu rabbi ta'ala zaka ga biyan buƙatar ka akan wanda kai niyan wannan aikin akan sa, zaka mallake shi insha Allahu rabbi ta'ala. Wannan sirrin mujarrabi ne yan uwa, a jarraba za a ga samu biyan buƙata insha Allahu rabbi ta'ala. Wanda ke neman ƙarin bayani ko tambaya ya tuntuɓar mu a lambar waya kamar haka: 07080985580, da ƙaramin almajirin ku Jikar Tim Inyas. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.